A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau masu kallon mu da sauraron mu a wannan gida na Al'ilmu Isaf TV, muna ƙara wa fata alkhairi da ƙara kasancewa a daidai wannan lokaci kuma a wannan gida. Alhamdulillah, yau ma mun zo da wani sirri mai matuƙar muhimmanci wanda yake na da fa'ida sosai. Sirri ne wanda yake a muka sa masa suna idan rashin kuɗi yayi yawa. Ma'ana abin da ake nufi shine idan mutum yana cikin yanayi na rashin kuɗi a koda wane lokaci, wani kasuwanci yake zai ga harkokin sun tsaya, ko wani aiki yake, ko zai ga yanayin kai kuɗinsa sun yawa. Ma'ana ina samu amma kuma kashewar sun yawa, shi ba a kira sa rariyar hannu ba kuma ba a kira sa ba rariyar hannu ba. To duka dai wa'innan matsalolin da makamantansu, in Allah ya yarda idan aka riƙe wannan sirrin da yardar Ubangiji, insha Allahu za a samu dacewa kuma za a samu biyan buƙata cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum kuɗi ya zauna a hannunsa kuma zai yi harkoki na arziki cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala. A sirrin yadda yake shine nan, a kamar yadda na yi bayani shine idan rashin kuɗi ya yi maka yawa, ma'ana ka rasa dalilin, ma'ana hakan ƙofofi duk sun toshe, ma'ana ƙofofin samun kuɗin sun toshe ba sa samuwa, ko da kasuwanci ne kake ba ciniki, to ka jarraba wannan sirrin za ka dace, za ka samu kuɗaɗe masu yawan gaske bi'iznillah. Insha Allah wannan sirri yana da fa'ida sosai, kuma kamar yadda muka faɗi kasuwanci ko wani aiki ne kamar yadda na faɗa a farko shine nan, kana cikin wani yanayi kuɗaɗen ba sa albarka ko ba sa zuwa, al'amuranka duk sun rufe, to da yardar Ubangiji insha Allahu in har ka yi wannan sirri, in Allah da za a samu biyan buƙata cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah da farko abin da mutum zai yi shine zai sami allo da tawada, ma'ana idan ya samu allo da tawada sai a rubuta waɗannan surorin ga su nan kamar haka, surori guda biyar na cikin Alƙur'ani mai girma. Na farko za a rubuta suratul Fatiha, sannan na biyu za a rubuta suratul Waqi'a, sannan na uku za a rubuta suratul Alam Nashrah, sannan sai a ta huɗu za a rubuta suratul Kausar, sannan sai ta biyar za a rubuta suratul Yasin. Waɗannan surorin guda biyar za a rubuta su ƙafa ɗai-ɗai, ƙafa ɗai-ɗai za a rubuta su. Idan an gama rubutun sai a sami a ruwa mai kyau mai tsarki sai a wanke rubutun. Idan aka wanke sai a samu kaza, ma'ana za a samu kaza fara, kowa dai ya san kaza amma za a samu fara ne nan. Idan aka samu fara za a yanka ta, in aka yanka ta sai a dafa ta da wannan ruwan rubutun, ma'ana da wannan ruwan rubutun za a dafa ta. Bayan an gyara ta za a zuba wannan ruwan rubutun, tunda za a sa shi ne daidai adadin yadda zai iya dafa kazan. Idan aka ma'ana za a dafa tare da shi da kuma kaucin mangwaro, za a samu kaucin mangwaro za a sa a ciki insha Allah. Idan aka sa sannan sai a sa komai na haɗi, duk abin da ake sa na haɗi, mai ne, magi, gishiri, wanda ake sa ma kaza dai idan za a dafa kaza za a sa gabaki ɗaya a cikin kazar. In aka sa ma'ana za a tabbatar ta dahu. Idan aka tabbatar ta dahu sai a cinye kazar, ma'ana amma kar a ci da ƙashi. Za a tattara shi ƙashin kazar da sauran kayan kazar, ma'ana kamar kayan ciki kenan da sauransu, a haƙa rami a binne. To insha Allahu matuƙar mutum ya yi wannan, in Allah da kuɗi ba za su yanke wa mutum ba insha Allahu. Kuma wannan sirri mujarrabun ne saboda wasu da yawa sun jarraba kuma an samu biyan buƙata cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka insha Allah ƙoƙarin a jarraba wannan sirri za a samu dacewa kuma za a samu biyan buƙata da yardar Ubangiji. Wannan shine nan abin da yake akan wannan. Kuma insha Allahu za a samu kazar kamar yadda aka faɗa, ba wai kowace kaza za a samu ba, za a samu fara ne nan da ita za a yi amfani insha Allahu. Fara za a samu za a yi amfani da ita in Allah idan aka yi, to da yardar Ubangiji in har abu ne na kuɗi, da yardar Ubangiji duk kasuwancin da mutum yake, duk wani aiki da mutum yake, insha Allahu kuɗaɗe ba su taɓa yankewa hannunsa ba cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine nan bayani a bisa wannan insha Allahu. Kuma surorin sai a tabbatar an rubuta su a bisa ƙa'ida, tabbatar kowacce kamar yadda muka faɗa ƙafa ɗaya za a rubuta surorin guda biyar ne kamar yadda muka faɗa insha Allah. Sai a yi ƙoƙarin a rubuta su bisa ƙa'ida kuma a tabbatar an yi rubutun yadda ya dace insha Allah. Wannan shine nan a bayani a bisa wannan. Kuma insha Allahu dukkan abin da ba a fahimta ba za a yi magana a number waya kamar haka 091 69 02 0915. Insha Allah za a yi kira ko kuma a yi magana ta WhatsApp. Duk abin da muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah shi gafarta mana ya yafe mana insha Allah. Har kullum almajirin kuma Musa Almusawi, subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Masha Allah.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.